Abdul ya ce Allah dai ya kawar mana da wannan annobar cutar, mun gode. Sa'annan Ibrahim Muhammad ya ce gaskiya ina mamakin yadda ka iya Hausa sosai Murtala, ina maka fatan alheri. Ibrahim Muhammad, ƙwarai da gaske na iya Hausa, kuma za mu dinga kulla zumunta tsakaninmu, kuma nan gaba zan dinga wato bayyana muku, gabatar muku da shirye-shirye game da yadda na koyi harshen Hausa. Yasar Gambo Ibrahim ya ce Allah ya taimaki CRI, amin. Abdullahi Muhammad Sabir ya ce kai tsaye daga tashar Jimina TV sashen Hausa muke kallon ku. Abdullahi Muhammad Sabir, ina muku fatan alheri da addu'a da dukkan wato takwarorin aikin mu daga tashar Jimina TV sashen Hausa, ina muku fatan alheri da kuma addu'a. To masu kallon mu, har yanzu kuna tare da shirin Dandalin Goro daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin, inda a yau ne muka gaya muku cewa cutar COVID-19 ba wai wata ƙasa ta kirkiro ta ba. Ba ƙasar Sin ta kirkiro ta ba, ba wai wata ƙasa ta daban ta kirkiro ta ba. Shi yasa dukkan jita-jita ko kuma bari ce rade-raɗin da ƙasar Amurka take ƙoƙarin yadawa a kan ƙasar Sin na cewa wai Sin ta kirkiro wannan cuta a Wuhan ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Kuma kar ku manta, lokacin da Amurka tana ɗaurawa ƙasar Sin laifi, ita Amurka me take yi? Tana kuma kafa dakunan gwaje-gwajenta a tsohuwar tarayyar Soviet. Wato tana wato kafa wasu dakunan gwaje-gwajenta a ƙasashen Asiya daban-daban, kuma wanda irin ayyukan da take yi mu ba mu sani ba. Shi yasa ina so in gaya muku cewa ya kamata Amurka ta mai da hankali a kan cutar da ke bazuwa a ƙasarta. Shi Donald Trump, su Mike Pompeo da sauran wasu 'yan siyasan Amurka ya kamata su mai da hankali akan ayyukan nasu domin taimakawa mutanen ƙasarsu domin daƙile wannan cuta. Maimakon haka, maimakon su zargi ƙasar Sin a ce wai ƙasar Sin ta yi wannan laifi, ƙasar Sin ta yi wancan laifi. Wannan shine ra'ayinmu kenan.